إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 30 daidai ga watan Rabi'in Awwal, shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daidai da 22 ga watan tara na shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi mai albarka, majalisin Umar bin Al-Khattab, wadda yake a garin Muka, ƙaramar hukumar Jahun, a wannan jiha ta mata Jigawa mai albarka, a inda muke gabatar da karatun siratun Nabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Khulasatun Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin, wadda wannan shine darasin da zai zama na ƙarshe a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma a darasin ƙarshen shi ma abin da za mu yi ne yanzu za a yi khulasa, khulasatul khulasa kenan. Shi kansa littafin da muka karanta khulasa ne na wani, ma'ana rairayewa aka yi a cikin wani babban littafi aka haɗa wannan ɗan ƙaramin da muka ji daɗin karanta shi. To shi ma abin da ya faru a wannan ƙaramin an rairayo shi ne, an haɗa shi a gu ɗaya, shi kuma an yi shi ne domin yara masu hadda. Wannan na hadda ne kuma. Shi ne malam ya ce khulasatu dawru thani lil hibzi. An taƙaice duk abin da yake cikin adawar thani ɗin nan saboda haddacewa. Malam ya ce lamma balagha 40 min umrihi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 40 a shekarunsa, ba'asahu Allahu rahmatan lil alamin, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ya zamto rahama ga bayan Allah baki ɗaya. Muka ce alami na kowa, duk wanda ba Allah ba alam ne. Saboda haka ya hada da musulmai, kafirai, dabbobi, tsuntsaye, kwari. Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ce ga bayi gaba ɗaya. Saboda cikin rahama ga bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi raƙumin da za a zalunce ya cece. Sannan ya fitar da duniya daga cikin duhun bata zuwa hasken shiriya. A yayin da ya zo ya tarar duniya kawai mai ƙarfi shine sarki, ba wata doka. Wa qad ba da al-wahyu bir-ru'ya as-sadiqa, an fara yi masa wahayi da mafarki na gaskiya. Su annabawa mafarkin su in suka yi kamar yadda suka gani a mafarkin nan, to wannan abun haka yake, tabbas ne ya faru kawai. In dai annabi ya mafarki ga ya ga abu a mafarki, to a gaske ne kawai. Summa nazala alaihi Jibril, daga nan sai malaika Jibril ya sauka zuwa gare shi, wa huwa yata'abbadu fi ghari Hira'in, a lokacin yana yin bauta a kogon Hira. Wa 'allamahu kayfa yahdi an-nasa as-sirat al-mustaqim, ya sanar da shi ta yadda zai shiryar da mutane zuwa hanya madaidaiciya, mai kakkiyar hanya kenan. Fa ba da bida'awati sirran, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa a ɓoye, a sirrance. Fa kana awwalu man amana bihi Khadijatu, ya kasance wacce ta fara yin imani da shi ita ce as-sayyidatu Khadija, wa Abu Bakrin, da Sayyidina Abubakar, wa Ali ibn Abi Talib, da Sayyidina Ali, wa Zaid bin Haritha, da kuma.
Zaid dan Harisa. Waɗannan su suka fara yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'da thalathi sanawatin, bayan shekaru 3 kuma da yin wannan da'awa ta sirri, umira bil jahari, sai aka umarce shi da ya bayyana wannan da'awa ta, yayi ta a fili. Fa jama'a qaumahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara mutanansa, yan uwansa da danginsa. Wa anzarahum azaba yawmil akhirah, yayi musu gargaɗi akan azabar da za ta faru a ranar lahira. Walamma nazala alaihi qawluhu ta'ala, yayi haka ne lokacin da aka saukar da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala na wa anzir ashiratakal aqrabin, kuma ka yi gargaɗi ga 'yan uwanka, danginka waɗanda suke makusanta. Jama'a halahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara ahalin danginsa gaba ɗaya, wa aqaribahu, da makusantansa, wa ballagahum risalata rabbih, ya isar musu da saƙon ubangijinsa. Faradda alaihi ammuhu Abu Lahabin raddan qabihan. Amminsa, wato ɗan uwan mahaifinsa kenan, Abi Lahab, ya mayar masa da raddi, mummunan raddi, ya ƙaryata shi. Shine a cikin karatu ya ce tabballaka, wai tir da wannan magana. Shine ma Allah ya ce masa tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Allah ya rama wa Annabi nan take. Wa kana larabu, su Larabawa sun kasance a qabala mab'athihi, kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya abuduna al-asnama, sun kasance suna bautar gumaka. Wa yaqtuluna auladahum, kuma sun kasance suna kashe 'ya'yansu saboda tsoron talauci. Wa yadfununa banatihim, sannan kuma 'ya'yansu mata binne su suke yi da rai, wai dan saboda tsoron abun kunya da gazawa da jawo magana. Saboda ita dama su 'ya'ya mata dama tun a zamanin jahiliya su ana tsoron su ne saboda jawo magana da kuma gudun abun kunya, da kuma dama su sai dai a ɗau nauyinsu. To wannan shine dalilin da ya sa Larabawa a jahiliya, in dai mutum aka haifa masa ya mace, binne ta yake yi. Ko da ka zo ka masa bushara cewa an masa haihuwa, to ɓata ransa zai. Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma yahkumuna. Allah ya ce da zarar an musu bishara an maka haihuwa, aka ce mace ce, to shi kenan ɓacin rai ya tashi, saboda wai tsabar bakin cikin an haifa masa mace. Sai ka gama yana ɓoyewa daga cikin mutane, yana shawarwari, to shi na riƙe ta a walakance ko kuma dai in batta in je in binne ta a kawai a cikin ƙasa. Allah ya ce to wannan hukunci da suka yanke ya munana. To a lokacin kafin a aiko Annabi haka ake yi, haka Larabawa suke yi. Sannan wa yadribu ba'dhum riqaba ba'din li aqalli sababi, sannan shahinsu yana saran wayan shahi, ma'ana suna yaƙar junansu akan sababin da bai taka kara karya ba, ɗan ƙanƙanin sababi, kamar yadda muka faɗa a karatu, akan lodan miya ko akan allurar ɗinki ko maburgi, akan wannan sai a abin nan, akan wannan sai a shekara 100 ana yaƙi, wannan ya gadarwa da wancan, wancan ya gadarwa da wannan, ba don komai ba kuma saboda jahilci. Falamma da'ahum sallallahu alaihi wa sallama ila ibadatillahi wahdahu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su zuwa bautar Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, wa tarku ma hum alaihi, da kuma barin abin da suka kasance suna kai, ghadabu alaihi, ya suka yi fushi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tabaddala hubbahum lahu bughdan, Sai ya zamto sanda suke masa ya juya ya koma kiyayya da kyama. Wa tasdiquhu takdhiban, sai ya zamto gaskatawa da suke masa sai suka koma suna ƙaryata shi. Da kuma sun ce masa mai gaskiya, amma yanzu tunda ya ce masa abu Allah ƙwaya ɗaya shi kadai za a bauta, suka ce ƙarya yake yi. Walamma sabba alihatahum wa dalla aba'ahum mashau ila ammihi, lokacin da yake aibata allolinsu da kuma batattu daga cikin mushirikan Makka, to sai suke ganin cewa ai ya zagi allolinsu sannan ya batar da iyayensu. Hakan tana faruwa, mashau ila ammihi, sai suka tafi zuwa baffansa, awwalan wa thaniyan, zuwa na farko da zuwa na biyu, wa salisan, da kuma zuwa na uku. Wa kana fi kulli marratin yarudduhum raddan jamilan, duk lokacin da suka je zai musu raddi, raddi mai kyau, cewa lalle lalle su dawo, zai ƙoƙari ya ga ya hana. Wa qad talaba minhu ammuhu ba'da maji'ahum al-akhira an yamna'a anhum. To shikenan sai wato amman nan nasa, dan uwan mahaifinsa Abi Talib kenan, sai ya umarce shi bayan zuwansu na ƙarshe, ya ce masa, ina so wato na raba ka da su, ma'ana ka bar abin da kake yi ɗin nan saboda ka kuɓuta daga sharrinsu. Fa'abar rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki wannan magana ba, yaƙi. Wastamarra fi nashr dini, ya ci gaba da yada addinin musulunci. Wa ammuhu mudafi'un anhu, kuma baffansa yana ci gaba da kare. Daga cikin kariyar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya baffan nasa ba musulmi ba, amma kuma ke bashi kariya. Dama kuma Allah ya faɗa ce, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Ya Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da kariya ga masu imani. Falamma ra'at Quraish minhu zalika, da Quraisha suka ga haka a gare shi ya ki denawa, aka zattu uzir rasul, ya kuma suka ɗauki cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa taskiru bihi, sai suke yin izgilanci, suke masa izgilanci. Fakana yuqabiluhum bil hilmi was sabri wal afwi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance yana fuskantar su da haƙuri da kuma juriya da kuma afuwa. Duk abin da suka faɗa masa na tsokana, na kyara da walaƙanci, kuma sai ya jure, sai ya haƙuri, a ƙarshe kuma sai ya kau da kai, ya afuwa kenan. Thumma ta'adda al'adha ila ashabihi, daga nan sai wannan cutarwa ta koma zuwa ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akazat kullu qabilatin tu'azzabu ko tu'azzibu man aslama minha bi ashaddi al'azab. Sai ya zamto kowace kabila abin da take ɗauka, sai ta ɗauki duk wanda ya musulunta a cikinsu, sai su yi masa azaba, matsananciyar azaba. Fa amarahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bil hijrati ila al-Habasha. Da abin ya ci tura, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su umarni, ya ce su yi hijira su tafi Habasha. Fa hajara asharata min ashabihi, guda 10 daga cikin sahabban Annabi suka hijira suka koma Habasha. Wa khamsu nuswatin, an samu mata guda biyar. Wa raja'u ba'da thalathati ashhurin, sun dawo bayan sun cinye wata 3. Wa hiya awwalu hijratin fil Islam. To wannan ita ce farkon hijirar da aka yi a musulunci, aka je Habasha garin Najashi. Nan ma duk mun ji abin da ya faru a wannan yawon hijira, da irin yadda aka dinga kai tseguminsu cewa sun bijire wa iyayensu, Da yan uwansu da allolin da suke bautawa sun bar addinin iya da kakannu, saboda haka sarkin Habasha kare ya karɓe su. Amma ya ƙememe hima ya ƙi yadda da zigar waɗancan, ya karɓi 'yan hijira kuma ya ba su mafaka. Malam ya ce wa qad aslama fi dhalika alwaqtu Hamzatu ammun nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana daidai wannan gaba sai sayyidina Hamza ya musulunta, wanda hima babban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wa Umar bin al-Khattab, sai Umar dan Khattab hima ya musulunta. Shikenan tun daga nan musulunci kuma ya ƙara ƙarfi. Da ana yin sa a cikin gidan Arqam ibn Abil Arqam, yanzu kuma sai aka dawo ana bayyana shi a fili. Malam ya ce wa fi sana as-sabi'a minan nubuwa, bayan a cikin shekara ta 7 da aiko annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi, hasaratuhu quraishun wa ahla baitihi. Eh, quraishawa suka killace su, suka tare annabi, suka sa musu dokar ta ɓaci da hida ahalinsa gaba ɗaya na gidansa da duk wanda suka yi imani da shi. Wattafaqu ala muqati'atihim, suka yi ittifaqi akan lalle a yanke komai da su. Aw yuslimu Muhammadan lil qatl, ko kuma a bai su meka annabi sallallahu alaihi wasallam akai. Aw qad aslama fi zalika lokaci. Shafi na 49 ne. To ya idan kaga gun? Wattafaqu ala maqadi'atihim aw yuslimu Muhammadan lil qatl. Aka ittifaki cewa za a yanke komai da su ko kuma su sallama annabi su ba da shi akai. Wa qad katabu bidhalika as-sahifa, akan wannan sun rubuta takarda, allaquha fil Ka'aba, suka je suka rataye wannan takardar a Ka'aba cewa ga abin da za a yi wa annabi da sahabbai, ko kuma ga abin da aka yanke za a yi, ma'ana aka yi musu dangwal fulaku. Wa ba da dukulin nabi sallallahu alaihi wa sallam al-hisara, bayan wannan shiga ta annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa wannan doka ta taɓaci, amara ashabahu bil hijra ila Habasha. To a nan ne kuma ya umarci sahabban su yi hijira zuwa Habasha nan, su koma kenan karo na biyu. Fahajara 33 rajulan, mutum 33 ne suka hijira a wannan lokaci. Wa 11 imra'atan, mutum 11 duk mata ne. To a wannan lokacin ne haka ta faru. Malam ya ce wa fi sanatil ashira minan nubuwa, a shekara ta 10 da aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ne, qama rijalun min quraishin bi naqd sahifa, sai waɗansu mazaje jarumai daga cikin Qurayshawa suka je suka ɗauko wannan takarda, suka tukunkune ta, suka yayyaga ta. Fa naqadat, suka tsatsaga ta suka jefar. Wa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam wa man ma'ahu min al-hisara, sai annabi sallallahu alaihi wasallam suka fito da shi da waɗanda suke tare a wajen a gurin da aka tsare su ɗin nan. Ba'da an qabdu salasa sanawatin fi shu'bi, bayan sun shafe shekara 3 nan a wannan dokar ta ɓaci, la yasilu ilaihimul akalu illa khifiya, babu wani abinci da yake zuwa gare su face sai dai a ɓoye. Shine illa khifiya, sai dai a ɓoye ake kai musu abinci. Amma idan ka sake ka kai musu abinci a fili, to akwai matsala, kai ma ka shigo hannu.
To mun buɗo ɗaya shafin, shafi na 50. Haba. Haba. Ko shi yasa kuke tambaya? To ni dai ana babu.
An yi gun ba, malam, ba wani gurin ba. Fi sanati hadi.
Mu ga wannan ai yana ina. Ni kuwa na babu. Na sun yi tsallake, to bari yana na ƙwace mana ka. To za mu karanta wannan da muka tsallake, wadda a wannan suka yi tafin era suka takaita kulasa a wannan nawa. Malam ya ce wa fi sanati sabi'a min an-nubuwa, ko wa fi sanati al-ashira min an-nubuwa. Yawa, wa fi sanati hadiyatu asharata, ko a shekara ta 11, akramahu Allah bil isra'i wal mi'raj. Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama shi, ya girmama shi da isra'i da mi'raji. Tabbas mun karanta wannan gun ba. Wa fihi furidati salawatil khams. A wannan isra'i da mi'rajin ne aka farlanta sallolin nan guda biyar. Wa fi hadhihi sana, a wannan shekara ne, sara yakhruju ila alqaba'ili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake fita zuwa kabila kabila, wa yad'uhum ila al-islami, yake ta kiransu zuwa ga musulunci. Fa amana bihi sittatu min arabil Madina, sai waɗansu mutum shida daga cikin Larabawan Madina suka musulunta. Wa fi sanati saniya ashara qama alaihi 12 rajulan min al-arabil Madina. Nan ma kuma a shekara ta 12 qadima alaihi, sai ga waɗansu Larabawa daga Madina sun zo zuwa gare shi. Fa amanu bihi, nan ma suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rajau ila al-Madina, suka koma Madina. Fantashara al-islamu fiha, suka ci gaba da yada musulunci a garin Madina. Wa qad aslama fi dhalika al-waqt Hamza ammu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Umar bin al-Khattab. To ni ana tsallakewa ko ina ya zo hina, ko ina tsallakewa ya anan ya fara. Eh, shi yasa kake tambaya, kake cewa a ina muke. Wani ana haida tsallake wannan kawai sai ya zo zancen wa fi zalika alwaqti. To mun gama da nan, sai mu buɗa. Muna shafi na 50 ko? To muna gabar da cewa ba a kai musu abinci sai a ɓoye. Wa fi hadhihi sana qadima ilayhi wafadun min nasaran Najran. Wasu jama'a daga nasara 'yan Najran suka je wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa aslamu lahu, suka miƙa wuya zuwa gare shi. Wa fiha, a wannan shekara dai, tuwaffiyat sayyidatu Khadija, Nana Khadija Allah ya mata rasuwa a wannan shekarar, wa ammuhu Abu Talib, da kuma ammansa Abi Talib. Wa tazawwaja Saudatu bintu Zam'a, sannan kuma ya auri Saudat bintu Zam'a. Wa da kala biha, ya tare da ita. Wa aqada ala Aisha, sannan dai a wannan shekarar dai aka daura masa aure da Nana Aisha. Wa lam yadkhul biha, bai tare da ita ba a wannan lokaci.
Sai da bayan an yi hijira an koma Madina. Wa ba'da wafati ammihi ishtaddat alaihi adha Quraish. To bayan rasuwar amman nan nasa, a nan fa cutarwa ta ƙara tsananta, Quraisha suka sako shi a gaba. A hajar ila Ta'if, a nan ne fa ya hijira ya zuwa Ta'ifa. Wa qasada Bani Saqif, ya je gurin Banu Saqif, kabila ce guda, amma yana musu wannan bayani na musulunci. Fa aqama bainahum shaharan yad'uhum, ya tsaya a gunsu tsawon wata guda yana tai musu wa'azi, yana tai musu da'awa ta musulunci, yana kiransu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Tsawon wata gudan nan fa, falam yajibuhu, ba su amsa masa ba. Wa azauhu, sai suka cutar da hima. Wa ramahu bil hijara, suka jefe da duwatsu kawai. Faraja ila Makka, a nan ya dawo zuwa Makka. Nan ma mun ji abin da ya faru na cin zarafi da aka yi wa Annabi, har aka ji masa cewa aka karya masa haƙora. Wa fi sana alhadiya, wannan duk ya faru a shekara ta 10 ne fa. To wa fi sanati hadiya ashara, to kaga kuma inda wannan bayan ni kuma ana kaga inda aka wannan bayanan na baya ne kuma ana aka kawo shi. Wa fi sana alhadiya ashara, tunda mun karanta ba za mu sake karanta ba. Sai mu tsallaka mu tafi shekara ta 13 ko? Wa fi sanati thalithata ashara min an-nubuwa, a shekara ta 13 bayan an aiko shi a matsayin annabi, wa faɗa alaihi 73 rajulan, sai waɗansu mazaje guda wato 73 suka je zuwa gare shi. Wa mar'atani min arabil Madina, da kuma wasu mata guda biyu daga cikin Larabawan Madina. Fa amanu bihi, nan ma suka yi imani da Annabi. Wa raja'u ila Madina, suka koma Madina. Fazdada al-islamu intisharan fiha, sai musulunci ya ƙara yaɗuwa a cikin garin Madina. Fi hadhihi sana, a wannan shekara ne ta 13 nan, amara ashabahu bil hijrati ila al Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbansa da su yi hijira zuwa Madina. Walamma balaga Quraishan zalika, lokacin da Quraisha suka samu wannan labari, azamu ala qatalin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ƙara yin azama, suka ƙara himma wajen yaƙar Annabi da kuma son sai sun kashe shi. Fa amara Allah bil hijra, fa amarahu Allah bil hijra, shi ma sai Allah ya umarce shi da yin hijira. Wa qadil tafat Quraish hawla darihi lailata hijratihi, haqiqa Quraishawa sun kewaye gidansa a daren da zai yi hijiran nan da niyyar a kashe shi, amma Allah bai kaddara ba. Fakaraja Annabi sallallahu alaihi wa sallama alaihim ba'da an alqa Allahu alaihim an-nawma, Annabi ya fito ya fice ta tsakiyarsu bayan Allah ya jefa musu bacci mai nauyi. Wajalna min bayni aydihim saddan kenan min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna. Haka ya zo Annabi yana karantawa, yana watsa musu ƙasa a kansu. Wasara ma Abi Bakar Siddiq, ya kasance tare da Sayyidina Abubakar ila ghari Thaurin, zuwa wannan ghari Thaurin ne inda suka shiga suka boya, suka buya. Waqtaba fihi thalatha layalin, sun zauna a cikin kogon nan kwana 3. Sun masara fil yawmi thalis, a rana ta uku ne suka fita, hatta wasala Quba fil yawmi Thani min Rabi'in al-awwal, suka je zuwa garin Quba a ranar 12 ga watan Rabi'in al-awwal. Wa makasa sallallahu alaihi wa sallama bi Quba'in 22 laila, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Quba kwana 12. Bana fi asna'iha masjid Quba'in, a wannan lokacin zaman Quba ne aka gina masallacin Quba. Unguwa ce a gefen Madina wacce kaman daga Kano ne ka ce Wudil, ko ka ce Ɗanbatta, ko ka ce Bichi, duk wannan nan garuruka ne waɗanda suke gefen Kano. Sun mantaƙala ilal Madina, sannan ya tashi na Bi qudumihi, suka fito dan su haɗu da shi suna masu farin ciki da gabatowarsa zuwa Madina. Wa qad nazala ala Abi Ayyub al-Ansari. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka ne a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Walamma istaqarra arsala fi talabi man takhallafa min ahlihi. Bayan sun zauna sun tabbatu a zaune, sun samu mazauni, daga nan sai Annabi ya aika Makka domin a nemo waɗanda ba su biyo shi ba daga cikin ahalinsa. Wa wasalu ma Abdullahi bin Abi Bakar, waɗannan suka tafi tare da Abdullahi bin Abi Bakar dan a taho da su. Amma wa mana'a mushriku Makka ba'd al-mustadafina min al-hijra, sai mushrikan Makka suka hana wasu daga cikin masu rauni, suka hana su yin hijiran nan. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u lahum fi salat. Saboda wannan zaluncin da suka yi na hana masu rauni hijira, ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake musu addu'a a sallah. Malam ya ce wa hadha asalul qunuti, wannan shine asalin wato al-qunut. Shine malam ya ce intaha juzul awwal wa yalihi juz'u sani. Kaji kuma ƙarshen juz'ul awwal da ya ƙare, wannan shine juz'i na ɗaya. Kaji idan muna son mu ci gaba da tafiya, akwai juz'i na biyu yana nan, sai a neme shi. Amma dama shi wannan littafin mun sa shi ne a matsayin tsamiyar hutu kafin mu nemo asalin wanda aka ce za a saka. Aka ce a sa wannan ɗan ƙaramin a ɗan taɓa shi kafin a nemo wancan. Muna fatan an nemo a Hakamul Jana'iz. An samu kaman guda 10. Karatu dai gaskiya sai da littafi. To saboda haka babban abin da za mu ɗauka a wannan tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu ɗauka. Shi ne amfanin karanta tarihin magabata. So ake fa ka ɗauki irin abubuwan da suke yi. Yawwa, an same shi, masha Allah. Ana buƙatar duk wani wanda ya ji tarihin magabata, to so ake ya koyi da su. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Abun koyi ya kasance a gare ku ganin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da halayensa. To mu ma ana buƙatar mu irin wannan halin na juriya, musamman ma ta fuskar da'awa. Dole ne ka daure, sannan kuma ka yi haƙuri da maganganun da za ka ji a gurin waɗanda ba su fahimce ka ba, wawayen gari ne da kuma 'yan sharholiya da duk wata magana da wani zai faɗa, kawai ka ci gaba da tafiyar ka, ba ruwanka da shi. Su kuma sahabbai dama wani mawaƙi ce ai fa tashabbahu in lam takunu mithlahum. Lalle mai ƙoƙari mai kamanceceniya da su, ko da ba mu zamto kamar su ba. Shine ya ce inna tashabbuha bil kirami falahum. Dama kamanceceniya da wanda yake da ma'abota karamci da girma, ai ba su din ba ne, ma'ana kama dai da wani batawa ne. To ne lalle ana buƙatar a wannan tarihin babban abin da za mu lura cewa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan maraya ne ba, ya taso ba shi da kowa. Malamai suka ce dalilin da yasa Allah ya yi masa haka, ya ɗauke masa iyayensa kakaf, saboda kar ma a samu tarnaƙi tsakaninsa da iyayensa wajen yada da'awa. Ka san wani lokacin iyaye suna taka rawa sosai wajen hana ɗansu, musamman ma malami ko mai wa'azi ko mai da'awa matahi. Iyaye suna da tasiri wajen hana shi. Ko yaya ɗan taso yana yi, sai a je a kai shi ƙara gun iyayensa, sai kuma ce kai ba ma son rashin kunya, wannan da kake gani fa kawunka ne, wannan ma babanka ne. Wani ma sai su ce idan baka daina ba za mu tsine ma, ko kuma ba mu ba kai. To suna taka rawar gani. Sai Allah ya ɗauke masa su saboda ba wanda ya isa ya ce masa kaza kaza, kuma ba mai tsine masa ta kama shi.
To kuma da Allah madaukakin sarki ya tahi nuna wani tasiri cewa Allah ya nuna mana cewa lalle ana buƙatar ka a matsayinka na mai da'awa, to ana buƙatar a ce iyalinka ita ma a ce tana tare da wannan da'awar da kake kai don ta taimaka ma. Ka duba taimakon da Nana Khadija ta yi masa. Na farko, attajira ce, tana da dukiya, bayan haka kuma ta yi imani da shi, bayan ta yi imani kuma take ƙarfafa masa gwiwa. Lokacin da ya yi aka yi masa wahayin farko, da ya zo ya gaya mata, ta yi la yukhzika Allahu abadan, har abada Allah ba zai taɓa tozarta ka ba. Ta faɗo wasu halaye na girma, ta ce wa innaka latasilur rahima, kana da sada zumunci, wa tahmilul khalla, kana ɗaukar nauyin marar ƙarfi, wa ta'inu ala nawa'ibil haqqi, sannan kuma duk inda gaskiya ta zo ta kana taimaka mata. Saboda haka irin ku Allah baya walakanta ku. Shine fa ta ɗauke shi ta kai shi gurin amminta Naufal, a Warqa ibn Naufal ko ta kai shi. Shine ya gaya masa cewa ai wannan mala'ika ne irin wanda ya zo wa Annabi Musa da Isa, kai ne kai ma zo gunka. Shi ne yake cewa ina ma a ce ina raye yayin da za a kore ka daga cikin Makka, ni ma in taimaka maka. Annabi ya ce a mukurjiya min Makka, ya ce yanzu za a fitar da ni daga Makka? Ya ce ƙwarai kuwa, babu wanda zai zo da irin abin da ka zo haifa sai an kore shi daga garinsu. Kuma hakan aka yi. Iri-iri mahaifarsa yana son Makka, amma aka fitar da shi daga ciki. To dole ne mu ɗauki wannan darasin da kuma darasin da'awa daga gida. Kada ya zamto da'awar mu iya mu kaɗai ne zingarimin mu. Kana da'awar sunna amma kai kaɗai ne, duk gidanku kai kaɗai ne. Kuma ba komai ne yasa watakila yan gidan naku suka ƙi ka ba, watakila kallon banza kake, kallon arna kake musu, kana musu kallon jahilai. In suna abubuwa ba ruwanka da su, wai kai Ustaz ne, yayi mu ba dama ne, ahli sunna ne. Kana shan kanki ga ba wanda zai rabe ka, amma duk wani abin ya taso a ganka a cikin su kana yi ciki ciki, kana musu kyakkyawar mu'amala, kana taimakon duk wanda ya cancanci a taimaka masa. To ko wani abin ka faɗa za a ce a mun san wani ba mutumin banza ba ne. Amma in dama kawai dan hauragiya ne kai a gidan naku ba kwa jituwa, to abin nan ka faɗa a shari'a na san ƙyale ɗan izala ne, ƙarya yake. Saboda kawai kai mummunar mu'amala ka nuna masa a matsayinsa na ɗan uwanka. Saboda haka babu wata hujja da ta nuna cewa wai ahli sunna ba zai bi wani sallah ba, matuƙar ba shirkarsa ce ta fito fili ba. Sai mutum ka tabbatar wannan mushriki ne ka gumi, ka tabbatar in zai faɗi ba Allah yake kira ba, ka tabbatar da bokancinsa a fili, to wannan shine bai halatta ka bi sallah ba. Amma in a lulluɓe yake baka san halinsa a ɓoye ba, kawai dai kana ganin sa dai eh malam ne wannan, eh malam ne, kawai bai yi sallah. To shine idan kana haka da mutanen unguwa, makota, waye, kowa zai saki jiki ya kai yadda ya hima ka ɗauke a matsayin musulmi. An taɓa yin haka, akwai wani ahli suna ne duk gidansu shi kaɗai ne, sai ya zamto da yayin samari masu ga masallaci na ƙofar gidansu, sai ya tsallake tafi can bakin titi nasu. To sai malamin sai ce babban abin da za ka yi, kake shiga cikin su kuna yin sallar tare, duk wata shawarwari a masallacin ka ke bayarwa. Wala yana farawa shikenan, duk abin da ya taso ma sai a ce ka ga wani mu hawa ilimi ne da mu ba, kawai dai mu muna jagorancin masallacin ne, yanzu ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. A ƙarshe yanzu shi ne limamin masallacin, sun jawo ya san bashi wuri, saboda ya mu'amalance su kyakkyawar mu'amala, ya daure. Saboda haka waɗansu mutanen dole sai an karanci halayen zama da su, kuma sai an daure sosai, kuma duk abin da za su yi maka kada kai fishi, domin idan kai fishi suka tarwatse to kai kai asara. Saboda haka muna buƙatar ya zamto da awar mu ta zamto tun daga sama har ƙasa, tun daga gida har titi. Sannan ya zamto halayenmu kamar yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana khuluquhul qur'anu, to ma mu zamto muna kwatantawa. Kada a samu Ahlus sunna da lahin gaskiya, cin amana, zamba cikin aminci.
Cinye kuɗin al'umma, an baka amana ka riƙe, an kafa ƙungiya da ku ne, kai ne ma'aji ko kai ne waye, a nemi kuɗi a rasa, kuma a ce kuma kai ka raba sunna. To abun kunya ne wannan babba. In dai harkar arziki za ta haɗa ka da mutane ka cuce su, to ka rubuta da'awarka kas. To ka duba hi annabi, hi ake kawo ajiya ma, amma da zai hijira sai da ya ce kowa aka yi masa ajiyarsa, ba ta ciwon kai ba. To haka ake so duk wanda ya kawo ma ajiya ya je alhamdulillah, ba shi da matsala. Amma an zo za a yi sabga da kuɗi a jiki, in aka ganka a ciki a ce kai ku kula, akwai wani a ciki. Wala akwai wani bawan Allah yi ma ahlu sunna ne, malamin sa ne da kansa yake ban labari, yake cewa kaga wanan nan duk cikin ɗalibai na ba shi ƙoƙari. In an je lakca ma an za a yi ake bi, he ya ji hankalin matasa, kowa ya yi kaman a yi kuka. Ya ce amma fa da amana ta yi nan yayi nan, kwata-kwatan a amana ne babu. Ya ce da za ka je garin su ku wuce ku biyu kuna tafiya, in kai bako ne aka sake ganin ku kun dawo. To duk da ka samu dama kai kaɗai ka zame, he wani ya zo ya ce maka me ya haɗin ku da wani? In ka ce gahe gahe aboki nan ce, zai ce to kar ka yadda kuɗi ya haɗa ku, kada ka yadda. Kuma a garin da yake din makarantar su shine headmaster, amma shine headmaster an haramta masa alaka da kuɗi ko ta kusa ko ta nesa. Kuɗin malamansa baya shigowa nan, san ya shigo ba zai ba su ba. To kaga wannan ai bai kamata ba. Kuma an ce shi kuma wannan nan an ce duk dangin saka suke kawai, yadda ka san jini dangin su duk haka suke kawai. In dai kuɗin ka ya je hannun su yake nan, sai dai la haula wala quwwata. Kuma malamin nasa ya ce babban abin mamakin, idan ya cinye ma kuɗi, in kun haɗu ba zai nuna irin yana jin kunyan nan ba, a gaisa za ku ya wane ya ku ta harkoki ba matsala, shi bai ji komai ba a ransa. Ya ce to irin wannan ai kaga akwai matsala. An hede shi, an tabbatar da cewa mutum ne mai ilimi, amma kuma an ce fa tsakanin hi da amana ya yi gabar ta yamma, kuma yana kiran kansa da hi ahlu sunna ne. Yanzu wannan da yaya ya cinye ma kuɗi zaka fahimci abin da zai faɗa ma? Ba sai dai ya ƙaru surutunsa ba, ka ce ka ƙara ta can ba. To nan ma sai ka kwatanta adalci har iyalanka, har gidanka, ta yadda idan ka zo ka kana faɗa, matarka ba za ta ce kamar gaske ba. Ka san akwai malamin da yi ma matansa biyu ne, to kuma yake dan rahin adalci ya karkata zuwa ga ɗaya, kuma ya zo ya tara matan a masallaci ke musu wa'azi, yana faɗa matarsa ta ce kamar gaske, saboda ita ta san baya mata, kuma uwar gidan ce, ta san kwata-kwata baya mata adalci, ce a kamar gaske. To kaga akwai matsala a ce ka zo kayi kuma matarka ta ruguje ka. To ana so duk abin da za ka yi ƙoƙari ka kwatanta iya iyawarka, a tabbatar da cewa abin da ka faɗa kar ka zamto lima taquluna ma la taf'aluna. To yi ne abin da ake buƙatar duk mai da'awa ya yi, ne zai koyi da mutanen baya. Amma ya zamto a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Allah ma ya ce afala ta'qilun. Duk mai irin wannan Allah ce wai anya ku suna da hankali fa, ka faɗa abin amma kai ba za ka aikata ba. Wannan kuma annoba ce ta higo cikin malamai, sai dai addu'a kawai. Yasa hi malam Bahaushe ma ya ce kai aiki wai da faɗar malami, kar ka yi amfani da aikinsa. Kaga ai da matsala fa a ce wai sai dai abin da ka faɗa ya aiki da shi, to ka zama shaidan fa kenan ba. Shaidan ne aka ce eh yayi gaskiya amma shi makareci ne, ya faɗi gaskiya amma kuma shi ɗin makareci ne. To ya kamata mu yi koyi da irin waɗannan abubuwan, ya zamto gaskiya muna kwatantawa ko kaka ne dai, ya zamto dai in za a kama ka da kurakurai na fili, munanan kurakurai, ya zamto he an caza, he ana ta bibiya, he an ta nema a rasa. To shi ne he ga da'awarka ta abin nan. Kuma dole mai da'awa dama ya nemi kuɗi kuma wajen taimakawa masu rauni. Wani mai raunin hi duk ayar ka ba ruwansa da wannan ayar, amma an ka ɗau kwano ɗaya na gero ka ba shi kenan, ka gama masa wa'azi. Wani ka zo in za ka sauke masa Ƙur'ani daga Bakara har Nasi, kana gama wata zai ce sabon addini ne. Amma idan ka ɗau 1000 nan mai bula ka ba shi, ba zai ce sabuwa ba, karɓewa zai kuma ya tsugunna ma, ba ruwansa da sabon kuɗi ne.
To saboda haka hanyoyin da'awa da gaskiya ba a yin ta da dawa. Shi yasa kaga annabi ya zo da aka tashi sababbin tuban nan ya ɗebi dukiyar duk ya ba su don a jawo su. To mu ɗin ne sai a hankali, fama muke mu ma da kanmu. Shi yasa amma wallahi wani daga ya zo yana zuwa sallah sai kuka ka ja shi ka ce ka samu kwanan guda na tsababben shinkafa ka bashi. Gobe ma kuma ba a isa an zage ka a gabansa ba. Babu wanda isa ya zage ka a gabansa dai, ba a isa ba. To Allah ya wadata mu. Muke irin wannan, amma yawanci manyan malaman da kake gani ana cika musu suna da jama'a, wallahi bayarwa suke yi. Shi yasa ba wanda ya isa ya taɓa su suna ji su ƙyale. To mawaƙi rara ma ba a taɓa he a hiru, balle malamin da ke bayarwa. Kwanakin baya fa yawa yaransa mutum biyar fa aure fa. Yi mawaƙin, yi na farko tun daga farkon neman auren har zuwa ɗaurawa shi ya komai. Dama duk yaransa ne waɗanda suke yaɗa manufarsa ne a TikTok. Mazan su ya haɗa musu lefe, matan kuma yi musu kayan ɗaki. Sannan kuma kowa sai da ya ba shi gida da kuma abincin da sai mutum ya shekara 2 yana ci bai ƙare ba. To kaga yanzu wannan ya za ka taɓa shi a gunsa. Ai ne wani ya fito ce ai ba uban gidansa ba ne ba, babansa ne ai. Har ya mai da shi uba. Kuma an ka je garin su ma haka yake wannan hidimar. Rabon kuɗi da abinci da gine-ginen makarantu da masallatai. To ta yaya za ka je garin su ka zage shi? A ƙyale ka. To kaga mawaƙi ne. Amma tunda Allah ya sa shi yana samu, ya kaga yana amfani da dama sa ma. To balle kuma kai mai da'awa, ka yi ƙoƙari da haɗa abin da ke hannunka ka jawo mutane don su shirya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya Sayyidina Ali yake cewa la an yahdiyaka Allahu rajulun wahidun khairun laka min humrin na'ami. Lalle Allah madaukakin sarki ya hiryar da mutum ƙwaya ɗaya ta dalilin ka ya fi alkhairi da a baka raƙuma guda 100, manya-manya jajayen raƙuma. Kamar yanzu ne a ce a baka GLK mota kenan guda 100. To ka samu mutum ɗaya ya hiri ta dalilin ka ya fi a baka GLK ɗin nan wacce ake yayi a yanzu, motocin nan. To Allah ya samu dace, Allah kuma ya samu yi amfani da abin da muke saurara. To yi ma dai wannan littafin mun sauke, insha Allah a sati mai zuwa za mu sanya littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'uha, hukuncin jana'iza da kuma bidi'o'in da suke cikinta. A nan kuma za a ji irin katobar da muke yi mu a yanzu. Allah dai ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.